Aure na aka yi 11 ai a watan jiya da ya mutu, kwana 20 ga wata aka mun.
Amarya ta kashe mijinta yayin da ya zo yin jima'i da ita a jihar Bauchi. An kama wata budurwa 'yar shekara 18 a duniya da laifin kashe mijinta da ya je zai kwanta da ita a jihar Bauchi, inda ta ce ba ta san cewa jima'i wajibi ba ne idan an yi aure, shi ya sa ta kashe shi domin ta yi tunanin fyaɗe zai yi mata. Yarinyar mai suna Salma Hassan, wacce ke zaune a Itas Gadau, an kai ta ofishin 'yan sanda na jihar Bauchi a ranar Talata 19 ga watan Mayu da laifin kashe mijinta da wuƙa kwanaki 11 kacal bayan an ɗaura aurensu. Ta bayyana wa manema labarai cewa lokacin da mijin ya tunkare ta da niyyar zai kwanta da ita, ta yi tunanin cewa abin da yake yi ba daidai ba ne, sai ta ƙi amincewa, sai mijin nata ya fara dukanta, sannan ya ɗaure ta, inda ya kwanta da ita ta ƙarfin tsiya. Ta ce sai ta ɗauki wuƙa da niyyar tsorata shi, tsautsayi ya sa ta caka masa. Ta ce, "Mun yi aure, muna son junanmu ƙwarai da gaske, ban taɓa sanin cewa jima'i wajibi ba ne idan an yi aure. To a cikin wannan daren ne ya tunkaro ni da niyyar zai kwanta da ni, sai na ƙi amincewa saboda ban taɓa sanin wani abu jima'i ba a rayuwata. Na yi tunanin zai yi mini fyaɗe ne a wannan lokacin, sai ya yi fushi ya dinga marina da dukana, yana ƙoƙarin kwanciya da ni ta ƙarfin tsiya, sai na ɗauki wuƙa domin tsorata shi, amma sai ya ci gaba da zuwa inda nake. Ban san lokacin da na caka masa wuƙar a ƙirji ba. Na riga da na ba da bayanin yadda lamarin ya faru. Ina cikin damuwa sosai ƙwarai da gaske saboda ban san me zai faru da ni a nan gaba ba, amma inda na san haka ne da ban aikata abin da na yi ba," in ji wannan ƙanƙanuwar yarinyar. A cewar 'yan sanda, sun ce sun samu wuƙa lokacin da suka kama Salma da laifin kisan kai. Muna roƙon Ubangiji Allah ya kare mu, Ubangiji ya kare mu daga aikata aikin da na sani. Idan wannan shine karanka na farko, muna roƙo da ka danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa. Mun gode.